Bukhari ne fitar da wannan hadisi din, ya nuna mana cewa lalle a hirɗinka in ka mallaki dukiya wajibi ne, ba ra'ayinka ake so ba, ana so ne ka je kalli wannan dukiya da na mallaka, mai Allah ya ce ni da ita, mai manzan Allah ya ce ni da ita. Shi yasa akwai wani sahabi na manzan Allah, wata rana yana gonarsa lokacin sallar la'asar yayi, ko dai ɗaya daga cikin azahar ko la'asar, ya tada kabbarar sallah. Yana cikin sallar nan sai ya ga wani tsuntsu kamar mulifi haka mai kala kala. Kawai sai hankalinsa ya kai kan tsuntsun, ya zuba wa tsuntsun nan ido, tsuntsun nan ya nan ya nan, har ya ɗan ɗau lokaci. Daga baya sai ya dawo, sai ke tunanin wai raka'a nawa ma na sallata. Irin shimfiɗaɗɗiyar gonar nan ce, kamar ka ce wanda za a iya ɗagawa a sayar miliyan 400 ko 5 a yanzu. So da haka bayan ya dawo hayyacinsa, ya da yana ta taraddudi raka'a nawa ya yi. Haka dai.